Na nawa ne ma za a baka katin?
Na 1000.
Ok, sai dai ba mu da ɗan 1000, sai dai ko ƴan 500 biyar.
Ba damuwa, ba ni. Ai kuwa ina jin kamar na bar kuɗin a gida.
Ok, a to ba komai mana Malam Umar, ba komai, ka je da shi. In ka abun nan ka kawo, ba komai. Ka je da shi ai.
To na gode. Hello brother. Eh wala na jefar da ita. To ka ba su namba da za su same. Alright, to shikenan. Thank you. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, shi ne. To shikenan. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ya mutanen gida? Ina sanin.
Ya Malam
Yawwa. Amma na gode ƙwarai fa. Na gode sosai. Amma da Allah, a ina kika tsinta?
A nan bakin CTV na gani. Eh, so da na ɗauka sai na ga lambar wayanka a jikinsa, na ce bari in kira ka ka zo ka karɓa.
Amma na gode fa. Na gode ƙwarai da gaske. Ga wannan fa.
A'a, ka bar shi.
To.
Ka bar shi.
To na gode ƙwarai da gaske.
To sai an jima.
Nabi! Nabi! Wannan wani irin abu ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi! Wannan yarinya abin da za ta yi mana kenan?
Me ya faru? San da zuwa kawo.
Yanzu ashe yarinyar nan ba karamar Ai ba zan iya zama ba.
Zauna, zauna, zauna kawo.
Yanzu wannan yarinyar abin da za ta ja mana kenan? Gari sai nuna hoton bidiyo ɗinta ake na baɗalar da suka aikata da abokin maƙocin mijinta.
Inna lillahi wa
Duk gari ya ɗauka labarin yarinyar na ake yi.
Wace yarinya ce kake ma?
To akwai wanda ta wuce wanda ya wuce wannan fitinan yarinyar, wani ƴar banzan yarinyar. Ashe baki da mutunci?
Take
Ake bidiyo ake nuna na baɗalar da suka aikata da maƙocin mijin, tsohon mijinta. Duk gari ko ina da zance ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sha sha sha. Ashe baki da mutunci? Abun kunya da zaki ja mana kenan?
Ija. Gaskiya kin cuce mu. Kin mana bakin fentin da ba za mu iya wankewa ba ko? Shikenan. Rayuwa ce. Duniya ce kuma ta fi bagaruwa ce.
Maci amana. Kin ci amanar mijinki, kin ci amanar abokin mijinki. Ke da kin yi asara wallahi tallahi. Baki more rayuwarki ba.
Umma, Umma, dan girman Allah ki tashi ki rufa min asiri. Umma, ki yafe mun, na shiga uku na lalace. Umma.
Wallahi baka kyautata wa kanka ba, wallahi tallahi yaya. Kuma ka shafa ma gidanmu baƙin fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Ka sa mutanen gari duk inda ne kowa na nuna ni da yatsa, mutunci na da kima na duk ya zube a idon mutane sakamakon mummunan bidiyon da ka aikata da ɗana da ka dinga yi da matar abokinka. Da haka wallahi ba zai yiwu ba, ni yan tafiya na zan yi.
Ka yi haƙuri don Allah. Kar ka tafi don girman Allah ka bar ni a cikin wannan mummunan halin. Ka ga fa yanda nake. Ka yi haƙuri mana ƙanina don Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba. Zan tafi wanda in je wani gari can in sake wata sabuwar rayuwa inda ba a san ni ba wallahi.
Mahadi, Mahadi.
Yawwa, ka ji na gaya maka, yawwa, kafin masifar take bin ka ni ma ta fara bibiya ta.
Dan Allah da Allah Mahadi, kai haƙuri.
Wallahi ka ji na gaya maka, Allah ya haɗa mu a wani ƙarni.
Kanina, kai haƙuri mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
A malama Ummita, kin ji dai abin da ya kama gurin ki ko? Kuma kin ji kudirin abokina a gare ki. To me zaki iya cewa?
Ba komai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin. A taƙaice dai abokina ya samu karbuwa kenan.
Insha Allah.
To.
Na gode ƙwarai da gaske. Albarkan da ke ciki Allah ya tabbatar, sharri da zai zo daga ciki wanda ba ma fata ma insha Allah. Allah dai ya kaɗe. Amma ina so ki sani, babban abin da ya soma jan hankali na a gare ki shine alamun tarbiyya da na gani a tattare da ke daga gidanku, yadda kike fitowa da hijabi, hijabin kuma ƙato. Wannan alama ce da ta nuna akwai tarbiyya a gida.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mita mu za mu wuce.
To in kun je ku gaida gida, ku gaida mutanen gida.
Za su ji insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske.
Wai abokina ne tambaye ka mana. Wai me ji hankalinka akan yarinyar nan ne da kake wannan labari?
Wato wallahi abin da so ji hankali da ita tarbiyyarta. Saboda da na je fa muna magana da ita, wallahi ko ido na ba ta iya kallo. Sannan abu na farko, yanayin yadda na ganta da hijabi, abin sai ya burge ni. Hijabin kuma hijabi ne sosai, ba irin hijabi na irin 'yan mata na zamanin nan ba da za ka ga sun sa hijabi amma sun ɗame jikinsu, duk suran jikinsu ya fito waje. A'a, hijabi ne sosai babba. Sannan kai alama dai akwai tarbiyya a gidan dai.
To, in banda abinka yanzu kai kana tunanin cewar wannan hijabin da take sakawa alama ne na cewar babu ta da wani matsala? Ka ba san yan matan yanzu ba, za ga yarinya ta sa hijabi har ƙasa burme mai, amma kuma irin yan matan nan ne masu zuwa sto ko yan bariki je su sace sace. Kai ka san yadda yan matan yanzu suke.
To idan ka ga mace ta aikata haka, to ta ɗauko wani ɗabi'u ne da ta yi tsinto a waje. Amma duk macen da kaga a gida ana takura mata ta saka hijabi kuma tana fitowa da hijabin, to akwai alaman tarbiyya a tattare da ita. Sai dai in ga ta aikata wani abin, to sai dai in a waje ta ji tsinto wani tarbiyyan kuma na daban, amma ba na gidansu ba. Wani yanzu ina za mu je?
Au, kawai mu je. A to mu zuba kawai mu je. Allah ya sa dai ta yi, ni ma in huta da wannan gorin da nake ba.
Ka je dan kanka.
Kawu kuna sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Zara'u. Muna ya mana ke tafi da mu gidan nan. Na zo in karɓi gidana yau. Dan na sayi gidan a nan mahaifiyar kafin ta rasu.
Gaskiya ne.
Kawu, me kake nufi? Wani gida kenan? Ban gane ba.
Wannan gidan. Na sayi wannan gidan a hannun mahaifiyar kafin ta rasu. Malam Idi?
Gaskiya ne. Don da ne aka yi cinikin gidan nan.
Kawai Idi, abin da ya sa na sa a kira mun kai ba wani abu ba ne ba, dubawa ne na ga wannan rayuwar sai a hankali, saboda yau da lafiya dai gobe ba lafiya, haka nake.
Gaskiya ne.
To kuma kuɗin maganin ma zaune yake da kanshi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
To sannan kuma ga 'yan bukatun yau da gobe, shine sai na ce to ko kuma gidan nan ya kamata kawai a siyar, ko in riƙe kuɗin a hannu in magani, sannan kuma in samu ɗan na hidimar yau da kullum, ko ya kaga za a yi kenan?
To, Maman Nafi, yanzu abin da yake so ai shi za a yi. Yanzu ya kike so a yi? Me yake buƙata ne miki?
Eh, da nufi na ko za a samo dillalai masu siyan gida ko?
To, Ba damuwa Maman Nafi. Zan yi ƙoƙarin Allah da zan nemi ma Nura. Zan kawo shi ga guri. Idan yana da ra'ayi, to shikenan sai a san abin da za a yi.
To Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Amin, na gode.
Allah ya sauke.
Amin, amin.
Allah ya baki lafiya.
Amin, na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Na gode.
Allah ya yi.
Allah ya saka.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
A Mama Nafi, mun yi ciniki da Malam Musa cinikin gidan nan. Kuma alhamdulillah ciniki ya yi daraja.
Alhamdulillah.
Ya sayi guri da daraja. Kuma na sallama masa. To yanzu abin da ya rage ba a kawo kuɗi ba.
Za a kawo in Allah ya yarda.
To in an kawo kuɗi to za ku mu zo da abin da ya kamata a yi sai a yi.
Za a kawo kuɗi in Allah da za a kawo.
Amin amin.
Insha Allah nan da ba da ƙaramin lokaci kaɗan za a kawo kuɗi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Idan an kawo kuɗi sai mu haɗu mu tafi wajen mai gari.
Mm.
A shi ma shaida ko ya rubuta takarda ya sa hannu ya bani takarda a hannuna.
Mm, wannan shi ne.
Da haka ne Maman Nafi, ni na amince in na biya gidan aka ban takarda ki zauna a gidan nan har ila da rai sai lokacin da na buƙata.
To, madalla, an gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗi. A'a, ikon Allah. Kai jama'a. Wannan abin daɗi, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da gidan aljanna.
To gaskiya ina daɗa gode ma Allah da ya azurta ni da mace irin ki, mai kyau kuma mai nagarta.
Ai duk abin da na haɗa kai ma ka haɗa. Shi yasa nake gode wa Allah da ya bani miji kamar ka.
Ai duk abin da na haɗa ban kai ki ba. Saboda ke bayan kyau da nagarta, kin haɗa kuma da tarbiyya mai kyau da kika samu daga gurin iyayenki. Wannan ma shi ya daɗa bani sha'awa, ya daɗa bani ƙarfin gwiwar kasancewa mijinki.
Na gode sosai kuma insha Allahu duk wata biyayya da ya kamata in maka Zan maka. Insha Allah ba za a samu wani matsala daga wajena ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Allah dai bar mutane.
Amin.